Yi kira ga mata masu juna biyu su dage kan zuwa asibiti domin yin awo don tabbatar da lafiyarsu da ta jariransu. Wannan kira ya fito ne daga bakin ƙwararriyar likita Dr. Nafisa Yusuf yayin ganawarta da wakiliyar gidan talabijin da rediyo na Muhasa asibitin Sheikh Muhammad Jidda da aka fi sani da asibitin Kuroda.
Su ainihin dalilai da suke janyo yawan mace-mace a yayin da mace take da juna biyu ko a bayan ta haihu, akwai dalilai da yawa. Waɗannan dalilai, akwai abubuwan da ake cewa wajen ake cewa hemorrhage, wato antepartum and postpartum hemorrhage. Su ne waɗanda mace takan zubar da jini kafin haihuwa ko kuma bayan haihuwa. Su ne ake cewa antepartum hemorrhage, shine wanda kafin mace lokacin da take da ciki takan zubar da jini. So wani kuma sai bayan haihuwa, idan ta haihu ne zaka ga tana zubar da wannan jinin. Bayan nan akwai kuma dalilai na biyu wanda za mu iya cewa parasitic infection, wato su ake cewa kamar irin yawan zazzaɓi a yayin da mace take da ciki. Tana yawan samun kamar akwai abin da ake cewa immunosuppression, wato ainihin garkuwar jikinta yakan yi ƙasa a yayin da take da wannan cikin. Saboda haka she is prone to infection, za ta iya samun abubuwa da yawa da za su sa ta yawan rashin lafiya da laulayi saboda wannan garkuwar jikin nata da ya ƙasa, kamar su malaria irin na cizon sauron nan. Za ka ga cewa shi ma ba ƙaramin illa yake ga shi ga mace mai juna biyu ba. So saboda ita a yanayin da wanda ba shi da juna biyu malaria ke kama shi har ya fi wadda take da juna biyu, za ka ga ya damƙe ta sosai wanda fiye da wadda ba ta da wannan juna biyun, saboda garkuwar jikinta ya yi ƙasa. Na farko dai akwai ya kamata a ce ki zo awo. Idan kika zo awo, akwai wasu abubuwa da za ki ga wace akwai wadda za ki ga ta zo miki awo, sai ki ce ya aka yi biki zo awo ba? Sai ta ce miki ita gaskiya idan ta zo awo ba za ta haihu da wuri ba. Wanda ba shi ba ne ba, ba abin da ya danganta alakar zuwan ki awo da wuri da rashin haihuwarki. Lokacin haihuwarki daban, zuwa awon ki daban. Saboda haka idan kika zo wannan ma awon shine zai sa abubuwa da dama ake dubawa a gani me yake faruwa, a'a yaya lafiyar ki take, a'a za a dora ki akan magani ne ko a'a na ƙarin jini. Akwai wadda ita bata ma san cewa ma babu ma jinin a jikinta ba, wanda ke kanki kina buƙatar jinin, shi jaririn jikinki yana buƙatar jinin, amma biki ma sani ba. Sai kin zo asibitin za a yi wannan gwaje-gwajen a gane cewa akwai. Sannan na biyu, taimako na al'umma. Za ka ga sannan bayan nan akwai ana ya kamata a ce amfanin ilimin ga 'ya mace yana da kyau gaskiya.